Sun kuyo malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Ɗan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halice mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Yaya za a sarrafa ganye iri kaza ko ciyawa iri kaza ko kuma haki iri kaza ta zame maka magani a cikin gangan jikinka akan rashin lafiyar da ke damunka tsawon lokaci. Wala Allah rashin lafiyar nan rashin lafiya ne na gangan jiki, ko rashin lafiya ne na ƙwaƙwalwa, ko rashin lafiya ne na jijiya, ko rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu, ko sihiri aka yi maka ya kama ka, ko kuma sammu aka yi maka ya kama ka, ko kuma rashin samun aure ga budurwa, ko rashin samun aure ga bazawara, ko rashin samun haihuwa a wajen uwar gida, ko rashin samun haihuwa a gurin amarya. Bayan Allah duka muna ba da agaji a cibiyar Danfodiyo Islamic Health Center a sami lafiya akan dukkanin waɗannan matsaloli. Ta wace hanya? Muna yin amfani da itatuwa da ganyaye da furanni da abincin da muke ci na yau da kullum. Wannan shine abin da muke sarrafawa ya magance maka abin da ke damunka, bawan Allah. Yan uwa, cibiyar Danfodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu dai a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma ni a karan kaina ina nan ga dukkanin masu buƙatar ganina. Ka taho nan cikin garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, domin ganawa da ni a matsayinka na mara lafiya ko a matsayinka na mai ziyara. Yan uwa, har ila yau a cikin garin Kano, in ka je Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Muna nan daura da gidan Nasiru Ahali, a nan jikin ofishin 'yan Hisba. Shi ma wannan ofishin kullum yana buɗe tare da ma'aikatanmu na dindindin masu ba da magani akan rashin lafiya kowane iri. Kazalika in ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse wanda yake kan titin Kiyawa. Kai dai kullum ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Yan uwa, muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri: rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu ko sihiri ko sammu ko cutan farfadiya, ko kuma ta'adil muhaddarat kamar shan kayan maye a gurin matasa, ko kuma al'ajazul jinsi, rauni na mazakuta a gurin magidanci. A matsayinka na magidanci baka iya gamsar da iyalanka, baka iya tabuka komai a cikin gidanka. Bawan Allah, ka zo ka same mu, mu taimake ka, mu agaza maka akan dukkanin abin da ke damunka, dan ka samu damar me? Ka samu damar gamsar da iyalanka. Dama an ce min haƙƙin zauji an takafihi zaujatuhu, haƙƙi ne na kowane miji matarsa ta gamsar da shi, hatta la yanzura ila gairi hafi kharijil baiti, ta yadda ba zai ga wata mata ta burge shi a waje ba. Ita ma matar min haƙƙin zauja an ya kafiha zaujuha, haƙƙi ne na kowace mace mijinta ya gamsar da ita, hatta la tanzura ila gairihi fi kharijil baiti, ta yadda in ta ga wani mutum a waje ba zai birge ta ba, saboda me? Mijinta ya gamsar da ita.
Sunkuyo malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Akwai al-Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, babban malami, masanin lugar Larabci, masanin ɗibbin sha'abi, wato harkar bincike akan itatuwa da ganyaye, yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Kowace irin ciyawa da ka ganta a doron ƙasa, kowane irin haki da fure, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Lakin kai ba za ka iya sani ba sai ka yi bincike, sai ka yi nazari. Fas'alu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana akan abun da ba ku sani ba, yan uwa. Saboda haka yan uwa, kamar yadda na saba A bisa wannan fatawa na shi al-Imam al-Ghazali cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun, kowace irin ciyawa akwai sirrin da Allah ta'ala ya ajiye ciki. Bari in ba mu misali da albasa. Kowa ya san mecece albasa, wata Laraba ke ce mata albasalu, Turawa suna ce mata onion. Idan ka sami albasa, bawan Allah, aka markaɗa maka ita a balanda ko a turmi, a kirɓa ta, a matse ruwan jikinta, wannan ruwan sai ka sa mishi kayan ƙanshi kamar garin citta da garin kanumfari da garin kimba a wannan ruwan kenan. Sannan a kawo zuma a saka, sannan a ɗora shi akan wuta narin hadi'a, wuta ba mai ci balbal ba haka, yana ana jujjuya shi hatta yan aƙida, har sai ya cure, ya zama kamar ya yi kauri kenan, ya zama kamar alawa alawa, saboda ga zuma, ga kayan ƙanshi, sannan ga ruwan albasa. Idan ya cure, bawan Allah, ka sauke shi, ka dinga shan ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da dare. Bawan Allah, za ka sha mamaki yadda wannan zai magance maka dukkanin al'amradul muta'alliqa bil bardi, duk wata cuta da ke da alaka da sanyi, kamar sanyin mara irin na maza da mata, kamar ciwon mara irin na mata, kamar ciwon kafafuwa irin na maza, kamar ciwon baya irin na 'yan uwa maza da mata, da kuma ifrazatul mihbaliya, discharges irin na bilhaziya, irin na jini ko ruwa fari da ke fita a gaban mace ko gaban namiji. Duka wannan haɗin da na faɗa, yan uwa, yakan magance shi. Ka ɗauko zambakulma. Menene zambakulma? Shine bado, wanda Turawa ke ce masa lily water. Wannan bado, yan uwa, na sha ba da misali da shi yadda yakan magance dukkanin al'amradul muta'alliqa bil bardi, duk wata cuta da ke da alaka da sanyi, kamar yoyon mahaifa ɗin nan, kamar bilhaziya, kamar fitsarin jini, kamar ciwon mara. Duka in ka samu saiwar bado, bawan Allah, ka tsabtace ta, ka wanke ta, ka busa da ita, a niƙe ya zama gari. Wannan garin ka dinga sha a cikin ruwa ko a cikin nono ko a cikin zuma, zai taimaka maka. Haka ma huda da fure na bado, za a gan shi yalo yalo da fari fari, huda wanda in an bar shi zai zama ƙwallon bado. Shi ma idan ana cin sa kamar yadda ake cin ganyen salad, yakan magance dukkanin al'amradul muta'alliqa bil bardi. To yan uwa, wannan duk wata ciyawa kawai na ba da misali ne, amma kowace irin ciyawa fiha sirrun min asrarillah, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya aji a ciki. Yan uwa, akwai Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, babban malami waliyin Allah, yake cewa idza rumta shurba shayi fasharibu ahdara wa na'imhu bin na'ana sukar faqalila. Idan kana so ka sha shayi, to ka sha koren shayi, shine green tea, shine shayin ataye. Wani imhu bin na'ana, amma ka hada shi da ganyen na'ana'a, sukar faqalila, sukari ya zama dan kankani. Wannan baiti ne na waƙa na shi Ibrahim Inyass, amma bincike na kiwon lafiya ya tabbatar cewa duk mutumin da yake hada ganyen na'ana'a da kuma shayin ataye, shine green tea, ko dai a niƙe ma ya zama gari lukui, wannan garin ka dinga shansa a cikin madarar shanu ko madarar raƙumi ko nonon raƙumi ko kuma zuma, zai baka wiƙaya, zai baka prevention, zai baka garkuwa akan fadawa ko afkawa cikin ciwuka masu wuyan sha'ani, bawan Allah. Wannan fatawa ce tawa Maulana Shehu Ibrahim Inyass, amma dukkanin alkutubu ɗibiya, dukkanin littafai na ɗibu sha'abi sun tabbatar cewa wannan fatawa fatawa ce sadiqa, gaskiya ne. Wannan haɗi yakan ba da wiƙaya, shine rigakafi da kuma prevention akan cuka iri daban-daban. Akwai Shehul Islami Ibn Taymiyya yake cewa wa annal amala bi hadhal ilma farudun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi na dibbun nabawi farilla ne kuma wajibi ne, amma fa akan masu ilimi, ba jahilai ba. Har ma ya ce iz annahu bi musabati igasatil malhuf, wannan aikin kaman ceto da agaji ne ga wanda bala'i ya same shi, wa nusratul mazlum, ceto da agaji ne ga wanda aka zalunce shi. An zalunce ka, an maka sihiri ko sammu ya kama ka ko kuma aljanu, wa zai taimake ka sai wanda ke da wannan ilimi? Irin aikin da muke yi bayan Allah, muna yin yaƙi da aljanu, muna yin yaƙi da sihiri, muna yin yaƙi da sammu, muna yaƙi da kan dukkanin cuta, hatta cuta da ke karya garkuwan jiki. Yan uwa, muna ba da magani a warke da ciwon daji da dukkanin kuma al'amradul batina. Menene al'amradul batina? Shine cutuka irin na shuga, hawan jini, ciwon zuciya, mutuwar ɓarin jiki, Da kuma 'yan uwa mata da ba sa iya gamsar da mazajensu, da 'yan uwa mata da ba sa samun aure, da 'yan uwa mata da ba sa samun haihuwa, da kai kanka magidanci da baka iya gamsar da iyalanka, kai hatta ɗan kasuwa da kasuwancinsa baya ɗorewa, baka samun ci gaba a rayuwarka. Bawan Allah, ka zo ka same mu. 'Yan uwa, lokaci ba zai bar dama ci gaba ba. Masu neman saduwa da mu a samun cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, ni kaina ina nan. Dukkanin masu buƙatar gani na, ku zo nan cikin garin Kano a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama, domin ganawa da ni a karan kaina, ni shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Har ila yau a cikin garin Kano, in ka je rijiyar Lemo Tudun Bojuwa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo a jikin ofishin 'yan Hizba, daura da gidan Nasiru Ahali. Kazalika a cikin garin Kano, in ka je unguwar Gama, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center a kusa da makarantar Sasif. Har ila yau a garin Kano, in ka je unguwar Badawa, muna nan kan titin Dallatu kusa da gidan Dallatu. Bawan Allah, a garin Katsina muna nan kofan Kaura akan titin Shara 5, daura da farin masallaci a garin Katsina. Kuma ga sanarwa ta musamman, ofishinmu da ke Nijar wanda yake cikin garin Yamai, yanzu mun tashi daga Orange Plateau gidan Sai da Zahra, mun koma wata unguwa mai suna Yantala, daidai a cikin garin Yamai. Yantala, tsohuwar kes ta 'yan fensho, a nan cikin garin Yamai kenan da ke ƙasar Nijar. Haka lamarin yake a garin Gusau da garin Sokoto. Bayan Allah, ku zo ku same mu don mu taimake ku akan dukkanin abin da ke damun ku. Kuma ya ishe ku misali, yanzu za ku ji shaida a gurin waɗansu marasa lafiya wanda suka ziyarce mu muka taimake su. Za ku ji daga bakin su irin yadda Allah ta'ala ya ba su lafiya, amma ta hannunmu.
Bukka sha sun kuyo, malam kogin iyo, Rabbi ne ya baka.
Da ina da kumburi, in ban na bacci, ban na cin abinci, kuma ina surutu. Amma yanzu alhamdulillah, komi normal, komi na samu lafiya, alhamdulillah. Allah ya wanke, Allah ya yaye, Allah ya kiyaye. Cibiyar Dan Fodiyo dai in ce na gode, Allah saka da alheri. Ubangiji Allah bar mai zira'a shi, Allah baya abin da yake nema. Ubangiji kuma Allah saka da alheri, Allah ya biya.
Bana magana sosai, kafa da hannu na baya ƙarfi, babu ƙarfi hannu da ƙafa.
Ciwon hannu bayi da ƙarfi, kuma abin da ya gashan dai baya iya tafiya sanadiyan ciwon kafan da ciwon hannu. Kuma ma yana gani da idonsa yana buɗe amma baya gani, kuma gashi baya iya yin bacci, baya iya kwanciya ya kwantar da hankalin shi, yana juye-juye, kuma yana maganganu marasa kan fasali haka, irin kaman dai kaman kansa irin ya ɗan samu matsala haka, ciwon ya ɗan jikata shi haka. Muka zo cibiyar Dan Fodiyo mun samu sauƙi 100%, a kashi 100 ma mun samu kusan kashi 80 haka yanzu. Abin da ake ciki yanzu mun samu sauƙi sosai ba kaɗan ba gaskiya. Don yadda ake tunani ma gaskiya a yanzu ma haka ma yadda yake ma bana tunanin ma zai dawo ma a yadda yake yanzu ma gaskiya. Don gaskiya lafiya ta samu sosai ba kaɗan ba.
Yanzu alhamdulillah, alhamdulillah, ina samun wadata yanda nake so. Da ina tashi na so tafiya nan da nan ba zan iya ba, amma yanzu ina samun kan tafiya yanda ya kamata.
Yan uwa, ko a kira lambar waya kamar haka, akwai 08035596017 da kuma 08023633128, sai 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Danfodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya.